Abinda mu take magana a kai, haza haram wa haza haram, iktar ma shi'ita ya. Kullum tana magana akan wannan haram ne, wannan halal ne. Mai hankali sai ya duba ya zaɓi abin da yake so, ko ya zaɓi halal ya tafi aljanna, ko kuma ya zaɓi haram ya tafi wuta. Allah ya tsare. Da suna Allah mai rahama mai jin kai, tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ta tabbata ga Allah da shi ne wanda ya halatta halittu kuma ya kaddara su irin yadda ya so ya kaddara su, sashi daban daban, wani dogo, wani gajere, wani kakkaura, wani siriri, kamar kala daban daban. Duka Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya halitta, kuma haka yake so ya gama. Muna shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya, kuma shi ne ubangijin talikai, kuma shi ne majibincinmu. Muna shaidawa lallai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne kuma manzansa ne. Shi ne mafificin halittu baki ɗaya, kuma shi ne mafi tsarkin halittu baki ɗaya. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayensa, sahabbansa da waɗanda suka shiryu da shiryarsa da bin hanyarsa har zuwa ranar ƙarewa. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro, kuma mu sani lallai dukiya wadda take cikin hannayenmu, sani Allah ya sanya ta don ta zama fitina a gare mu, don ya bayyana mutumin kirki daga cikin marasa kirki, ya bayyana masu ɓanna da kuma salihan bayi a cikin mutane. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa, ku sani lallai dukiyoyinku da 'ya'yanku fitina ne, kuma a wurin Allah ne lada mai girma yake. Ya sake cewa shi ne wanda ya sanya ku kasance masu mayewa a bayan ƙasa. Yanzu shekara 100 da suka wuce a bayan dukkan mu nan ba ko ɗaya. Haka shekara 100 masu zuwa nan gaba ba za ka samu ko ɗaya a cikin ba. Allah shi ne ya sanya wasu wayannan su maye wannan, wannan su maye wannan. Wata rana na je gida, sai wani aboki na ke cewa, ya ce, "Malam, kaga duk manya sun ƙare." Na ce, "Eh, haka ke gani." Ya ce haka yake gani, sai yanzu kai babban ne a wurin wayannan ƴan ƙananan na ƙasa. Mu ma lokacin muna ƴan ƙananan ba haka muke ganin na gaba da mu ba, su ne manya. Saboda haka kowane lokaci ba a rasa manya. Kowane lokaci. Wayannan sun tafi ne sai wannan su maye. Yace shi ne wanda ya sanya ku masu mayewa a cikin ƙasa, kuma ya ɗaukaka sashen ku a kan sashi da darajoji daban-daban. Me yasa? Don ya jarraba ku cikin abin da ya ba ku. Lallai Ubangijinka, ya kai mai sauraro, mai gaugawan uquba ne, kuma shi mai gafara ne mai jin ƙai. Allah shi gafarta mana. Allah ya ji kanmu. Ya ku taron ƴan uwa musulmai, ku sani wannan dukiya fitina ce wajen tara ta, kuma fitina ce wajen ciyar da ita. Na haka kar mu bari wato dukiyar nan ta ruɗe mu har mu manta da cewa mu bayi ne na Allah. Allah yana kallon kuma ya sanya mana dokoki. Haka wani guri ke cewa, huwa allazi ja'ala al-mauta wal hayata liyabluwakum ko ayyukum ahsanu amala. Ubangiji subhanahu wa ta'ala shine ya sanya Rayuwa da mutuwa don ya jarraba mu. Za mu bi abin da ya ce ko kuma za mu ba? Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ladina idza anfaqu, wato a yake cewa ita wannan dukiya tana ce sai wanda ya ji tsoron Allah wajen neman dukiya da kuma wajen ciyar da ita. Shi ne wanda ya neme ta ta hanyar halal kuma ya ciyar da ita cikin hanyar halal, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wato walladina idza anfaqu, mutanen kirki su ne idan za su ciyar, lam yusrifu, ba za su yi ɓanna ba, walam yuqtiru, kuma ba za su yi rowa ba, ba za su yi ƙoro ba. Kana baina zalika qawama. Mutanen kirki suna tsayawa tsakiya. Dama ya ce khairul umur. Kar wai dan Allah ya baka shi ne ka dinga turo abinci a gida a zubar da shi ko ina. A'a, kai da Allah ya baka kuma wani na da shi ba kuma ka fi wani ba ne ba. Allah ne ya fifita ka da wannan fifitawa. To haka kar ka yi ɓarna. Allah ya ce bayan Allah, bayan sa na ƙwarai su ne wanda in za su ciyar ba za su yi ɓarna ba, kuma ba za su yi ƙoro ba. Ana cewa kawo kwano a zuba miki shinkafa. Ya gwada ya zuba. A'a, mai gida, wallahi wannan ba za ta kai, kun cika ɓarna, ya isa haka, ko ba san wahalar da ake ba wajen ba kai kake dafa ne. Sai ka saurare su, ka yi shawara. Ba laifi ba ne an yi shawara da iyali abin da zai isa a duba. Amma ka a zo a aje buhu ka ce ga yanan duk yadda kuke so ku yi. A'a, hankalin mata kaɗan ne, bai kai na maza ba. Don haka a tsaya tsakiya. Baina sarafi wa baina, wato tsakanin ɓanna da kuma ƙoro, a tsaya na tsakiya. Daga cikin mutane akwai wanda yake yana jin tsoron Allah kuma ya tara abin da ya tara wajen na dukiya, amma kuma ya neme shi cikin hanyar halal, ya kyautata nemansa, sai kasance wato neman nashi da ciyarwar tashi ta kasance a bisa wato hali mai kyau tun daga nan duniya da kuma lahira. Daga cikin mutane akwai wanda shi bai ji tsoron Allah ba, ba ruwan shi, kuma bai kyautata hanyar neman abincinsa ba. Duk inda dukiya za ta zo kawai ta zo, ya ki halal ya ki haram. Yana nan wajen neman dukiya, sai ya kasance wato yana neman ta ne ta kowace hanya, hanyar halal ko hanyar haram, ta hanyar daidai wajen adalci ko kuma wajen zalunci. Shi ba ruwan shi, in dai ya samu dama zai kwashi dukiya ko ta waye, zai karɓa, wajen karɓa ma ya kashe rai, wajen karɓa ya ma wani rauni. Irin waɗannan wato za su gamu da fushin Allah ranar alkiyama. Zamanto mutum bai kyautata hanyar nemansa ba, sai zamanto yana nema ne ta hanyar halal da kuma haram. Ba ruwan shi da yin adalci, ba ruwan shi da zalunci. Sai kasance bai damu ba. Shi halal a gurin shi, shi ne kawai abin da ya zo hannu. Ba ka ke ba. Shi da abin da ya zo hannun shi halal ne. Ko ƙwace ko satowa ya yi, ko ko ta hanyar yaudara ya amshi abin, ba ruwan shi. Wani da nufi ɗalib mali, bai kyautata ba wajen a cikin neman dukiyarsa. Wani lokaci ya samu ta halal, wani lokaci ya samu ta haram, ba ruwan shi. Allah sauƙaƙe.
Hanyar sata ne, ko gasabin, ko ƙwace ne, ko katalan, ko ma kisa kan zai shi dai ya samu dukiya. Khiyanatan, ko ha'inci, wa gadaran, ko yaudara yake yi, wa suhutan, ko kuma ta hanyar cin hanci ne. Ire-iren wayannan mutane dukiyarsu za ta zamanto wabalan alai. Duk mai irin wannan dukiyarsa za ta zamanto musiba a kan shi, za ta zamanto musiba a kan shi. Me yasa? Saboda ya nuna ba ruwansa. Duk wanda bai damu ba, ta kowace hanya zai nemi kuɗi, to kuma Allah ba zai damu ba, shi ma zai sanya shi wuta ta kowace ƙofa. Allah ka tsare. Saboda haka malam yake cewa shi dai irin wannan mutum in ya samu dukiya ya ƙwata ko ya sata ko ya yi yaudara ko ya yi, ba ruwan shi. Amma sani, wanda duk ya tara dukiya ta kowace hanya, fa in tasaddaqa bihi lam yuqbal. Idan ya yi sadaka da wannan dukiya, Allah ba zai amsa ba. Wa in khalafahu ba'da mawtihi kana zadan lahu ila Allah. Idan ya tattara ya barta bayan mutuwan shi, to za ta zamanto wani wato guziri na wutar jahannama a gare shi. Shi na can yana ɗanɗana azaba. ‘Ya'ya da jikoki suna nan suna kwasar ganima. Allah ya kyauta. Ya ku taron ‘yan uwa musulmi, sanya dukiya wadda take cikin hannunku, ku sanya ta ta zamanto a bayan bayan ku can, kar ku sanya ta a cikin zukatanku, ku kasance wato abin da ake so ku zamanto masu tuba cikin jikunanku da zukatanku, kar ku kasance daga cikin mutanen da suke shagaltu da dukiya, ta shagaltar da su daga ambaton Allah, da tsayar da shari'o'in Allah, ta kange su daga sallah. Kuma ku kasance, ‘yan uwa, daga cikin mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe su. Su waye? A cikin littafinsa mai girma, inda yake cewa, rijalun la tulhihim tijaratu. Daga cikin mutane akwai wasu jama'a, mutanen kirki, mazaje ne wanda yake wato kasuwanci da fatauci bai shagaltar da su daga ambaton Allah, ma'ana wato daga sallah. Ya kai san halin da muke ciki yau, Allah sauke. Taro ake na sauka Alƙur'ani ko taron wa'azi. Amma sai ga lokacin sallah ya yi, kowa bai damu ba. Wani ma sai ya ce, ai nan ma aiki, wai nan ma aikin Allah suke. Ubangiji subhanahu wa ta'ala cewa yi mutane, wato mutanen kirki su ne waɗanda kasuwanci da fatauci bai shagaltar da su daga ambatan Allah, wa iqamis sala, da kuma tsaye da sallah, wa ita'iz zakat, kuma bayar da zakka. Me yasa suke wannan? Domin suna tsoron wani wuni, wani wuni wanda zai zo na wato ranar alkiyama, wanda yake zukata za su cika da tsoro, idanuwa za su yi waje don ganin abin da suka gani. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai daga cikin ayyuka na ƙwarai yana mai imani, to ba zai ji tsoron zalunci ba, ba za a zalunce shi ba, don Allah ba yin zalunci. Wala hadman, kuma ba za a ainihin ƙwace mashi abin da ya tanada ba. Ya zo cikin hadisi wanda Aba Huraira ya rawaito hadisin cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, dinaran da mutum ya ciyar da shi cikin hanyar Allah, da dinaran da mutum ya ciyar da shi wajen ‘yanta bawa, da dinaran da mutum ya ciyar da shi ya kashe shi kenan, wato wajen ciyar da iyalansa, da kuma dinaran da mutum ya sadaka da shi akan ainihin miskinai, a'zamu darajan, a'zamuha inda Allahi ajran. Wayannan fuskoki duka da aka ambata, wato fuskar da tafi lada, Girman lada a wurin Allah shine abinda mutum ya ciyar da iyalinsa. Yan uwa, kan mu rinka kyautata ma iyalanmu da abinda Allah ya hore mana. Mu kyautata musu, Allah sai ya ƙare mana gobe. Ya ku yan uwa musulmi, ku nisanci haram, ku nisanci haram wajen neman dukiya, ku nisanci haram wajen tara dukiya ko wajen ciyar da ita. Lallai Ubangijinku subhanahu wa ta'ala wato mai tsarki ne, kuma baya karɓar aiki sai mai tsarki. Allah ya ba mu ikon tsarkake ayyukan. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa to innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Sani ya ku yan uwa, kawai aikin da Allah yake karɓi daga mutane, wato yana karɓan ayyukan mutane wayanda suke masu jin tsoron Allah. To da haka mu ji tsoron Allah, mu bar abin da ya hana, mu aikata abin da ya mana umarni, da fatan Allah ya gafarta mana sauran. Yan uwa, abin da yawa sai dai mu takaita saboda lokaci. Abubuwan da muka ji, Allah ya ba mu ikon kiyaye su, kuma ya gafarta mana kurakuranmu, shiryar da mu, shirya mana da zuri'ar mu bisa hanyar madaidaiciya. Yan uwa, ina faɗin magana ta wannan, ina neman gafara Allah ni da ku, sauran ‘yan uwa musulmi da mu'minai. Allah ya gafarta mana dukkan zunubanmu. Lallai mu nemi gafararsa, shi ya kasance mai gafara ne mai jin kai. Allah ya gafarta mana. Wa kana Allahu tawwabar rahim ghafura. Lallai Allah ya kasance mai karɓan tuba ne kuma mai gafara ne. Allah shi gafarta mana. Kamar yadda na ce, mun bar wannan abin da ya samu, sai a haƙuri da shi. Wato mun samu kashi na farko, ba a samu kashi na biyu ba, amma dai an karanta, wayanda suka ji larabci abin da kashi na biyu ya kunsa sai su isar, wayanda kuma su ji abin ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora.